Kafin na fara karanta littafin Marubucin Labari na yau, sai na janyo hankalin masu sauraro akan cewa an tsara littafin Marubucin Labari ne akan adult only 18 plus, wato bai cancanta yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin ba. Dukkanin abubuwan da suka faru a cikin littafin Marubucin Labari wanda suke mature content kamar sex, homosex, lesbianism, bisexuality, bestiality da makamantansu, an sanya su ne a cikin labarin domin tafiyar da labarin, domin kuma haka yanayin labarin yake, ba domin a yi koyi da hakan ba. Facebook page na Hausa Novels TV da kuma YouTube channel na Dausayin Littattafan Hausa suke kawo muku littafin Marubucin Labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni marubucin Ismail Modibbo. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu kuma da shiga cikin littafin Marubucin Labari kashi na 7. Wanda ya samu rubutu, tsarawa da karantawa daga ni Ismail Modibo. Littafin Marubucin Labari kashi na 7, wato episode 7, wanda ya daidai da October 7, 2022. A tashar Dausayin Littattafan Hausa da ke YouTube da kuma Facebook page na Hausa Novels TV wanda yake Facebook. Ku danna subscribe na tashar Dausayin Littattafan Hausa, sannan ku yi clicking ƙararrawa, sannan kuma ku yi follow na page na Hausa Novels TV a Facebook, sannan ku danna ƙararrawa domin samun littafin Marubucin Labari da kuma sauran littattafan tashar, wanda ni Ismail Modibo nake karanto muku. Ke ƙanwata ce, idan kin ɗauke ni a yayanki, to sa a ranki haƙƙina ne na kula da ke. Ina so na faranta ran duk wanda ya raɓe ni matuƙar zuciyarsa tsarkakakka ce a game da ni. Ya buɗe hannayensa cikin murmushi. So za ki iya rungume yayanki ko? Cikin farin ciki Safiya ta je ta rungume shi, ya ƙanƙame ta ƙaƙam. I'm so grateful. Yau ni ce da hot plate tawa ta kaina, kuma ba a mafarki ba. Oh my God! Bar batun hugging, zan iya komai domin ƙasar. A can ƙasar ranta tana jin nauyi, to amma ai shi ya buƙaci hakan da kansa. Kusan haɗa jikinsa da nata tana jin wani yanayi wanda eh lallai tana jin daɗinsa. Wow! Sun daɗe a wannan yanayi kafin Safiya ta ce bari ta je tana zuwa, wanda a ranta tana so ta haɗa masa wani lunch ne mai ma'ana kuma mai sauri. Lokacin da Suraj ya shiga bedroom, sai ya kasance a halin tunani na abubuwa da yawa. Ya ɗauko album ɗinsa na hotuna ya ɗauka ya buɗo daidai wani hoto da ya ɗauka shi da wata budurwa. Kallo ɗaya za ka mata ka gane cewa Shuwa Arab ce, duba da siffarta. Sun ɗan rungume juna ita da Suraj da materials a hannunsu. Shigarsu ta kamala da yanayin hoton da wurin da suka ɗauka zai sa mai kallon hoton ya fahimci a makaranta ne. Hoton da ke kusa da shi hoton Suraj ɗin gami da wasu samari sa'o'insa ne su uku, wato har da Suraj su huɗu. Sun ɗauki selfie su huɗun gwanin ban sha'awa. A gefen hoton an rubuta Samarin Nur. Idanun Suraj suka cika da hawaye har ya soma gangarowa ga ƙirjinsa. Ya yi saurin rufe album ɗin a lokacin da kuka ya nemi cin ƙarfinsa. Har yaushe rayuwata za ta koma daidai da ta sauran mutane? Haƙiƙa mai cewa baƙin ciki na zai yaye bai kasance ba face maƙaryaci kuma mayaudari. Farin ciki ya zo mini moment ɗaya na rayuwata kuma na cinye. Wani abu bai saura ba face baƙin ciki da damuwa da gudanar hawaye bisa ga kudukuki. Kaitona da na zo a namiji. Kaitona da na zo a wannan zamani mai yaudaran ‘ya'ya maza. Kaitona da na biye ma ruɗin zamani. Kaitona da na zo daga cikin samarin Nur. Kaitona da na zo a ni Suraj. Kuka ya ci gaba da rinjayarsa. A ɓangaren Safiya kuwa, ta jona cajin wayanta ta wuce kicin don ɗora abinci mai sauri. Ina jin yunwa.
Shi ma na san there is great possibility that yana jin yunwa. Ta faɗa a bayyane cikin fara'a, tana mai farin cikin ta yi amaryar waya. Ta sulale taliya jollof wacce ta haɗa dukkanin abin da take buƙata wajen sa daɗi. Ta killace na Suraj a tebul, ta ɗauki nata ta wuce hall. Lokacin da ta zo kan bedroom na Suraj Sabitu, knocking ƙofar ta yi tare da sallama, ta maimaita ƙwanƙwasawar har sau uku, amma bata ji wani motsi ba. Maybe ya yi bacci ne saboda gajiyar meeting. To amma ai babu kyau baccin la'asar. Gashi ba daɗi na tashe shi. Ta faɗi hakan a bayyane, ta juya don komawa ta zauna ta ci nata abincin. Ba bacci na yi ba, Sofiya. Kamar daga sama ta jiyo muryarsa ya amsa mata. Da haka ta dakata har ya fito. Ya shirya tsaf, sai dai armless ya sa da three-quarter. Na yi pasta jollof, na san maybe kana jin yunwa. Suraj ya yi murmushi. Safiya ta lura da idanunsa da suka yi jawur, wanda ke tona asirin ya ci kuka. "Good, Sofiya," kawai ya ce, ya wuce zuwa dining table. Safiya ta bi shi da kallo da mamaki. Wani abu yana damun bawan Allah nan ga dukkan alamu. And there is great possibility that abin da yake damunsa yana da relation da rashin aurensa. And maybe har da kalmar Nur da ke kan ɗuwawunsa. Idan kuwa haka ne, bai kamata a zarge shi da rashin aure ba. Sai dai ma a tausaya masa. Ina ma na san dalilin. Ina ma na san ɓoyayyen sirrin da ya sanya al'ajabi da mamaki ga dukkan wanda ya san marubuci Suraj Sabitu. Safiya ta gyaɗa kai, ta wuce kan kujera, ta jawo tebul, ta hau cin abincinta tana kallon ZTV. A zahiri ZTV take kallo, amma a birnin zuciyarta tana mamakin Suraj. Shi kuwa Suraj, lokacin da ya fara cin abincin sai gabansa ya faɗi, ba don komai ba sai don tunawa da wani lamari. Ranar da ya fara cin girkin Fatima ta kasance rana ce da ya fara zuwa gidansu. Wannan lamari ne da ya faru shekarun baya, amma bai manta da ɗanɗanon ba. Gani yake tamkar taliyar ce wacce Fatima ta girka. "My dearest Fatima, bana tunanin za a samu wacce ta kama ƙafarki wajen iya girki." Fatima ta yi murmushi. "Ka dai faɗa don na ji daɗi. Ba wasa nake ba. I'm serious, ban taɓa jin taste kalan wannan ba." Fatima ta ce, "Nan gaba za ka ji taste kalan wannan." "Wajen wa kenan?" Ya faɗa yana ƙura mata ido. "Wajen kishiyata," ta faɗa tana dariya. Suraj ya ɗaure fuska. "Me kike faɗa ne haka?" "Ba ina faɗin kishiyar aure ba, Raj. No. I mean, macen da take da matsayina a gunka. To za ka ji daɗin taste ɗin girkinta tamkar da ka ji nawa a yanzu." Suraj ya ce, "Ba kuwa wannan macen a duniya. Haka dai ka ce, amma babu yanda ƙaddarar rayuwa ba ta iya yi da mutum ba." Suraj ya ce, "Many times jikin mutum yana gaya masa ƙarya da abubuwa da yawa da ba za su yiwu ba har abada. Fatima, ke ce kaɗai tawa, ba ki da ta biyu a gare ni." Fatima ta ce, "Lokaci ne kawai zai yi bayanin hakan, kuma a tare da ni akwai purpose." "Wane purpose?" Hikayar Suraj ya yi saurin dakatar da ita. "Ba sai kin ƙarasa ba, uwar hakaita hikayoyi, ko Shaharazadu ta shafa miki lafiya." Fatima ta yi dariya. "Kada ka kai ni matsayin da Allah bai kai ni ba. Ina ni ina zama Shaharazadi. Yanzu kin ga wata hikayar ma kika hikaita mani ina cin abincin nan ina sauraron ki. Da abin ya fi faranta raina. Ko? Oh yes, my love. To bari na gaya ma wata short one kuma a taƙaice. Ina sauraron ki, my love. A wani zamani ne aka yi wani mutum attajiri wanda Allah ya nufe shi da jin maganar dabbobi. To shi wannan mutum yana da jaki, yana kuma da sa. Ai ko wata rana sai mutumin nan ya ji sa yana ce ma jaki, "Kai dai Allah ya yi halittarka na hutawa ne. Kullum kana inuwa, ka ci abin da ranka ke so, ka saki kashi, ka hura hanci yanda kake so. Ni kuwa gani, kullum bayan na ci wannan lalatacciyar dusa, sai a sa maƙetacin bawan nan ya tafi da ni in ta aiki tun safe har la'asar. Yalla, wannan wace ƙaddara ce Allah ya rubuta a gare ni." Littafin marubucin labari, rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibo ne. Mu tafi ga gobe, wato gobe Idil Maulud, October 8, wato 12 Rabiul Awwal, domin jin ci gaba da wannan labari. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafan tashar Dausayin Littattafan Hausa. Kamar yadda kuka sani, namba na shine 09134295371. Zan maimaita, 09134295371.